Auzu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ganye da muke kallo shi ake kira rai ɗore, kuma ana kiran shi rai-rai, ana kiran shi da rai dubu. A bisa sunansa, wanda wato za mu iya cewa ya ɗauki wannan sunan, domin kuwa a shi wannan ganye da muke gani yana magunguna da yawan gaske, kama daga sawayensa yana magani, ganyensa yana magani, ‘ya'yansa idan ya ƙosa ya yi ‘ya'ya, ‘ya'yan na magani, furensa idan ya yi fure, furen na magani. Kai gabaki ɗaya wannan ganyen komai a jikinsa magani ne. Kuma tsawon tarihi, a duk wanda ya tashi a ƙauye ko a karkara ya san fa, musamman wuraren da babu asibitoci, za a ga cewa mutum yana fama da rashin lafiya, rashin lafiya ya kai ga ana maganan rai ga Allah, amma da an ɗebo wannan ganye na rai ɗore aka haɗa magani aka bashi, da izinin Allah za a ga wannan mara lafiyan ya miƙe ya samu lafiya. Wannan ya sa mutanenmu suka yi ta ma wannan ganye kirari da rai-rai, rai ɗore, rai dubu, saboda irin fa'idoji da magunguna da wannan ganye na rai ɗore yake. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku biyo mu cikin wannan shiri domin mu maku bayanin wannan ganye da amfaninta ga lafiyan ɗan adam da yadda ake sarrafa ta a magance cututtuka daban-daban. A wannan rai ɗore ɗin, kamar yadda na faɗa, komai a jikinsa magani ne, kuma tana magunguna da dama. Daga cikin magungunan da ta fi shahara tana yi shine akwai maganin malaria, wato zazzaɓin cizon sauro, tana maganin typhoid, ƙwayan cutan typhoid, tana maganin wato ulcer. Idan ka san yadda ake sarrafa ta, ana amfani da ita wajen maganin ulcer. Sannan tana ƙara ƙarfin mazakuta, tana maganin ciwon zuciya, tana ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam. Don haka masu cuta na HIV ana ba su shawara su riƙa amfani da komai, ma'ana wannan ganyen su ɗebo shi gaba ɗaya da jijiyan da furen da 'ya'yan, su kirɓa shi suna sarrafa shi kamar yadda za mu yi bayani nan gaba, domin ya hana wato wannan HIV ɗin ta samu galaba wajen lalata garkuwan jikinsu. Sannan har wa yau ga waɗanda suke fama da cutar sanyin mara za su iya amfani da wannan ganye. Haka waɗanda suke fama da cutan ƙoda da hawan jini, duk akwai yadda ake sarrafa wato wannan ganye na rai-rai, wannan wato rai ɗore da sauransu. Yanzu za mu kawo muku wasu daga cikin yadda za a yi a magance waɗannan cututtuka ɗin. Idan kuna biye da mu, wata rana za mu ƙara muku bayani akan yadda za a sarrafa wannan ganye. Kamar yadda kuke gani, ana ce mai rai dubu, ana ce mai rai ɗore, ana ce masa rai-rai. Shi wannan rai ɗore, ga waɗanda suke fama da cutan malaria ko typhoid, kowanne daga ciki. Ka je asibiti an auna ka an ce kana da typhoid, ko ka je asibiti an auna ka an ce malaria kake tare da shi, ƙila ma ka sha magani amma baka samu sauƙi ba, ko a'a, wala Allah baka je asibiti ba amma alamomi da kake ji a jikinka ya tabbata na wannan lalura ne, kuma baka da hali na zuwa asibiti, ka je ka samu wannan icen wato na rai ɗaure, wannan ganyen da wannan, sai a dafa shi. Idan an dafa shi ya dahu, sai a tace, a riƙa sha da safe, a riƙa sha da rana, a riƙa sha da yamma. Ƙaramin kofi za a ɗiba a sha. Wannan haɗin zai magance ma malaria da typhoid, kuma za a samu ƙarfin jiki da kuzari, nan da nan za a samu lafiya. Idan cutan typhoid ko malaria ya tsananta, to ga yadda za ka yi, shine ka ɗebo wannan ganye na rai ɗore, sai ka je ka nemo neem, wato a ganyen dalbejiya kenan. Ka haɗa ganyen dalbejiya da ganyen rai ɗore sai ka dafa. In ka dafa, sai ka ɗibi ɗan kaɗan kana sha rabin ƙaramin kofi. Ka sha da safe, ka sha rabin ƙaramin kofi da rana, ka sha rabin ƙaramin kofi da yamma. A sauran ruwan a riƙa sirace da shi, a riƙa surace da shi. A duk wani Bahaushe ya san me ya surace, shine a dafa magani, daga baya a buɗe Wannan turaren ya duki mutum, an gama a ɗibi ruwan maganin a je a yi wanka. To sai dai a nan muna ba wayanda suke wato muna ba da shawara ga wayanda suke da cutan hanta, ciwon hanta, wato kar su sha rai ɗore da wato ganyen dalbejiya saboda ɗacinsa. In ya tabbata sai sun sha, to su sa kanwa kaɗan, sannan kuma su sa zuma saboda ya kashe ɗacin, kar ya masu illa, musamman su da suke da cuta na hepatitis. Sai kuma waɗanda suke mata masu ciki, saboda ɗacin ana ba su shawara kar su sha da wannan dalbejiya ɗin, a kashe ɗacin saboda kar ya yi illa ga cikinsu. A wannan kenan. Sannan waɗanda suke fama da abin da ya shafi wato ciwon sanyin mara, shi ma ana daka rai ɗore sai a riƙa sha da safe da yamma. Shi ma dakawa ne, babu wani abu a cikin da za a sa, illa iyaka a daka rai ɗore da safe da yamma. Haka su ma masu cutan ƙoda, ana shan ruwan rai ɗore, wato ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma na tsawon mako 4. Shi ma masu hawan jini, shi ma ana shan rai ɗore in an dafa, ƙarami da safe, ƙaramin kofi da yamma. Wa'innan duk cututtukan da na ambata, idan mutum yana shan rai ɗore, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala zai sa lafiya. Amma masu cutan HIV in sun zo dafa rai ɗore, za su haɗa da jijiyanta da 'ya'yanta da furanta duka gaba ɗaya, za su haɗa su karya da komai da komai da yake cikinta, sai su riƙa sha lokaci bayan lokaci suna sha. Da izinin Allah wannan cutan HIV ɗin ba zai yi ƙarfi a jikinsu ba, kuma ba zai sa su ya zama ya karya garkuwan jikinsu ba, sannan za su samu sauƙi su yi rayuwansu kamar yadda kowa yake rayuwa. Wannan kaɗan kenan daga abubuwan da za mu iya kawowa na rai ɗore. Akwai yadda ake haɗa shi akan maganin wato hanta, insha Allah a bidiyo na gaba, saboda gudun kada bidiyon ya tsawo, za mu kawo muku bayaninsa. Idan kuna son ku riƙa samun shirye-shiryenmu, kar ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku danna mana like saboda mu ƙara yi muku wasu bidiyo masu kyau. Sannan in kuna da tambaya kuna iya yin comment, sannan kuna iya amfani da nambar mu a yi tambaya kai tsaye a lokutan da muka bayar, shine daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Idan maganin mu kake so haɗaɗɗe wanda muka haɗa da kanmu, shi ma kai tsaye ka ce mana magani kake so, kar ka tsaya wani dogon surutu. In tambaya ne, shi ma ka yi tambaya kai tsaye, kar ka tsaya wani dogon gaisuwa ko dogon surutu. Da wayannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.